Ku tsaya ku ji wani abin rashin kunya da wani ahli sunna yayi. Dan Allah ku saurara ku ji. Yanzu kai shi yasa ake cewa ahli sunna sam sam ba su da kunya. Yanzu in ba wannan ba, kai aka kai ma ka ce zaka kafa Malam Daurawa, ka ce zaka yi wa Malam Daurawa wa'azi. Ku tsaya ku saurari maganganun shi da yake ta cewa shi ya fito kawai yana ta maganganu kan Sheikh Daurawa ne. Kai gaskiya ahli sunna sam sam ba ku da kunya. Ku tsaya ku ji. Ku tsaya mu saurara mu da ku ku ji, kada wani ya ce ana mashi sharri ne. Ku tsaya ku ji.
Aminu Daurawa, gaskiya na farko dai Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu tunanin zaka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka, amma babu laifi tunda ka faɗa ba mu ma ga amsa.
Kiran kama Ahlus sunna, mafi mu da muke kiran kama Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu
Malam Aminu Daurawa ya ce mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma kasidu na yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Aminu Daurawa ya ce kuma akwai masu basira a cikin mu. Akwai masu basira a cikin mu. Wato Malamin Daurawa yana zaburar da Ahlus sunna su shiga babi na waƙa da yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Malamin Daurawa, ina ka samo wannan? A ina ka samo zaburar da Ahlus sunna shiga fagen baituka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A ina ka samo wannan addini? A ina ka samo wannan cikin addini? A wannan littafi aka rubuta falalar yin baituka ga manzan Allah ko zaburar da musulmi su baituka na yabo ga manzan Allah? Ayyaban manzan Allah ya wuce akaramakallahu Malaminu Daurawa. Ayyaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ka, ya wuce kowa, ya fi ƙarfin kowa. Yaban manzan Allah sai ubangijinsa, ubangijin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaban manzan Allah sai Allah. Shi yasa babu abin da ya rage maka, duk wanda yake son ya yabi manzan Allah ba abin da ya rage masa face ya koma ya ɗauko yaban da Allah ya wa manzan Allah. Amma inda yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun kwaɗaitarwa ne, to da manzan Allah ya kwaɗaitar da sahabbansa duk sun masa waƙoƙi. Amma a cikin sahabbai wane ne aka ce ya taɓa yin waƙa ta yabo ga manzan Allah zalla? Wane ne? Mutum nawa ne a cikin sahabbai gaba ɗaya? Mutum nawa ne aka ce yayi waƙa? Ba su fi mutum biyu ba ko uku. Wasu ruwayoyin ma duk ba su inganta ba. Maganar waƙa duk ba su inganta ba. To ma'ana duk tarin sahabbai ɗin nan, duk tarin sahabbai da suka ba da jininsu saboda manzo Allah, ina waƙoƙinsu? To in su lokacin jihadi ake ta yi, tabi'ai fa? Na'am, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da wanda suka biyo su da dukkanin magabata da a'immatul muslimina, duka ina baitukansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan magana da ban mamaki, wallahi abun mamaki ne, musamman idan ka san Malam Aminu Daurawa za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki a ce shi yake faɗin wannan magana. Ayyaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya gama. Ko akwai abin da Allah ya bari bai faɗa ba na yabo ga manzon Allah ake jiran wani ya zo ya faɗa? Jama'a, tambaya ga Malam Aminu Daurawa. Akwai wani yabo ga manzon Allah wanda Allah bai yi ba? Yanzu ake jiran wani ya faɗa? Akwai wata daraja da matsayi na manzan Allah wanda Allah ya bari Allah da kansa bai yi bayani ba? Yanzu ya kamata a zaburar da mutane su fito da wannan darajar wacce Allah bai fito da ita ba? Tambaya ce ta ko? Tambaya ce mai ma'ana ko ba mai ma'ana ba? Tambaya ce mai ma'ana. Malamin Daurawa, kana ganin da ka zaburar da mu mu yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ganin a cikin abin da za mu faɗa na yabo ga manzan Allah za mu faɗi wani abu wanda Allah bai faɗa ba? Kana ga za mu samu wata daraja ta manzan Allah mu faɗa wacce babu ita a cikin abin da Allah ya faɗa? Na'am?
Don haka ne menene ya kawo wannan maganar? Bayan kana ganin Malamin Daurawa, kana gani babu matsalar da ake fama da ita yanzu, wani abin da ya shafi musulunci ma ya dame mu, babu wata matsala gagaruma da muke fama da ita irin wannan ƙofa na waƙa ɗin nan. Saboda kowane irin jaki, kowane irin jahili, kowane irin ɗan bariki, kowane irin ɗan iska, kawai sai ya buɗe tsatsaman bakinsa mai wari mai ɗoyi, kawai sai ya ce wai zai yabi manzan Allah. Ba iskancin da ba a yi, ba maganganun da ba a yi na jahilci, duk abin da ake yaɗawa na shirka a cikin wannan waƙar ake yi. To Malamin Daura, duk abin da muke fama da shi bai isa ba, sai an ƙara buɗe ƙofar a sake samun wasu da za su sake yin kwaɓar. Waye isa ne magana game da manzo Allah? Dama Malamin Daura, kana ganin abin da 'yan ɗariƙa suke kai daidai ne da suka buɗe ƙofa kowane jahili, 'yan ɗariƙa suka buɗe ƙofa kowane ɗan bariki, ɗan Kannywood ya gama bariki, ya gama sheƙe ayarsa shekara 20 yana iskanci, ko shekara 20 tana bariki, kawai sai a ce zoki yaban manzan Allah. Malamin Daura, kana ƙarfafar wannan? Akramakallah, kana ƙarfafar wannan?
Saha akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku kuwa annabi waƙan mana da ba haramun ba ne.
A'a, wancan da ake yi ba daidai ba ne. Mu kuma ai ba mu ake jira mu yabi manzan Allah ba. Yaban manzan Allah dama sai an jira wani Ahlus sunna ko wanda ba Ahlus sunna ba. Yaban manzan Allah wanda Allah ya gama. Akarmakallahu, akarmakallahu, na yi mamakin wannan magana daga bakinka. Ya zaka ce wai to tunda kun ce ba daidai ba ne, a to ma'ana in dai za mu ce wannan baitukan akwai shirka akwai kafirci, to duk mu zama mawaka. To malam, ku yi min amshi, ku taso jama'a, ku yi min amshi, zan fara tawa. Ku taso mana, ya ina magana kuna zaune? Ku zo ku yi min amshi in fara. In tunda na yi bayanin cewa Busiri ya yi baituka na shirka na kafirci, ya ɗauki haƙoƙin Allah ya bawa manzan Allah, wa inna min judika duniya wa barrataha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Nan na ce duk shirka ne da kafirci da jahilci. Na bayyana maganganun malamai sun ce ba malami ba ne, su Suyuti, su Maqrizi, su Imaduddin, duka an ce ba malami ba ne, ɗan duniya ne, ɗan bariki. 'Yan ɗariƙar Shazaliya ne suka jawo shi, suka zo suka ce ya kama yaban manzan Allah, suka so suka hankaɗa shi. Amma bai san manzan Allah ba, bai san Allah ba, bai san musuluncin ba. Fasiki ne, ɗan duniya, yana sharholiyarsa, kawai aka jawo shi. Aka ce masa in yayi kuma wannan zai kankare mai zunubai. Sai suka sa shi kuma yayi zunubin da ya fi na da, shine shirka. Saboda duk barikinsa bai yi abin da ya kai wannan ba, laifi ba, shirka. To ma'ana yanzu in dai zaka hana mutane su yi shirka a waƙoƙi, to kai ma sai ka tanadu 'yan amshi kenan da ka ce nan.